Ahuwo, salamu alaikum. Yawwa sai.
Me zan gani lafiya gardi ya shigo mana cikin gida?
Gardiya dai. Ajiya ina da wani ikon Allah na'am.
Ya haka?
Ya waɗi.
Ya haka, wani irin iskanci ne wannan? Kana iri wani iskanci?
Wajen ka nazo.
Wajen wa?
Wajen ka.
To ba ka sallama da ni?
A to ai ni gani ɗaya ne makafi sun.
Ni ɗaya ni mace ne?
A to amma in ba mace bace kai, ni kuma ai mace ce, ba mace ce a gidan ba.
Au, kai nan mace ne?
Tas.
Allah ya wadaranka to. Uban mu ya shigo mun da kai gidan nan.
'Yar uwa, me bambanci tsakanina da ke?
Yar uwarka. Ke ba ruwan kake ƙara kula shi. Kai.
Na'am.
Inan inda ka fito.
A'a, tambaya ce, ka tsaya dan Allah da annabin tambaye ka, tunda na riga na shigo, me kuma ya rage? Ne masanin hanyar Abuja, dan Allah da annabi ta ina zan bi tafi? Da ni gaskiya bana son haɗa jinsin tafiya da 'yan maza, in dai ba ɓaci ta ba.
Wannan Abuja ce, ai wannan mai sauƙi ne. Akwa ni ne masanin Abuja. Ni kwa ni na san Abuja. Daga nan idan ka tashi zaka je Wudil. Idan ka je Wudil zaka yi gabas da garin Wudil. Wannan hanyar da ta yi gabas ta miƙe ta yi ɗoɗar, daga can zaka tada ɗan batta. Idan ka tada ɗan batta kuma ba ga Minjibir ba a gaba, to daga Minjibir ɗin sai Gezawa, daga Gezawa sai Gwarzo. Kana zuwa Gwarzo ga Abuja nan.
Ba shine duk wannan ne tsaya yasa kake ta mun wani kuru da gida gida gida, ni da naga dodon koɗi wanda da an tsikare shi yana yawan dama da gidansa a gidan baya zai ilo mai faɗa cikin kayansa.
To ya ka tafi? Ni da nace zan suburbuɗe ka kuma. Kai, la ilaha illa Allah ya taimake ka. Kai. Wai da na kama.